Dr. Habibullah, babi na 16. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Jaruma Nobel TV. Kar ku manta, ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shiri. Mun gode. Sai ku kasance tare da ni Ummu Affan domin jin ci gaban labarin. A hankali ya dafa kanshi da ya ji yana sara masa, sam ya ƙi yarda da Jidda ce ke masa magana haka. To ko dai ba ita ba ce, ya tambayi kanshi sannan ya tashi da sauri ya ɗauki kaki ɗinsa ya fice ranshi a matuƙar ɓace. Murmushi Jidda ta yi don ta san yanzu ba ƙaramin ɓata masa rai ta yi ba, ko ba komai yau ta rama wulaƙancin da ya saba yi mata. Wani murmushi ta sake yi sannan ta nufi falo wajen Momi. Zama ta yi tana murmushi wanda ya ƙi yankewa a fuskarta. Momi ta lura da hakan, sai dai bata yi niyyar yi wa Jiddan magana ba. Sai da ta ga murmushin ya ƙi ƙarewa. Wai lafiyanki kuwa kike ta faman murmushi ke ɗaya? Sai ta fuskar ta ta ɗanyi sannan ta ce, babu komai fa Momi, Afnan ce ta kira ni, wai Yaya Hibban ya hana ta fita. To kuma shine kike mata dariya, ke ma ai na kusa hana ki fitar. Shiru Jidda ta yi bata ce komai ba, don ta san idan ta ci gaba da jan maganar yanzu ita ma sai Momi ta ce ta daina fitar gaba ɗaya. Har dare Habib ya rasa abin da yake damunsa, duka hankalin shi na kan abin da Jidda ta yi masa, sai dai ya rasa ta ya zai nuna mata ƙarshen iskancinta. Wani irin murmushi ya yi wanda har sai da sautinsa ya fito, sannan ya yi ƙwafa yana jawo wayar shi ya fara tura mata saƙo. Yana gama hawa ya tura mata sannan ya gyara kwanciyar shi yana ci gaba da murmushin wanda shi kaɗai ya san ma'anarsa. Jidda kuwa tana ji wayarta ta yi ƙara alamun shigowar saƙo. Sai dai bata duba ba, sai ma hirarsu suka ci gaba da yi ita da Momi hankali kwance. Sam bata yi tunanin Habib ba ne. Sallama ta yi wa Momi dan bacci ne sosai take ji, sannan ta koma ɗakinta ta yi shirin kwanciya. Buɗe saƙon ta yi, sai dai a zabure ta tashi tana ɗan zaro hankalinta a tashe don tuni hawaye suka fara sauka kan fuskarta. Cilla wayar tata ta yi gefe sannan ta ci gaba da kukanta mai tsuma zuciya. Me yasa Habib ke mata haka ne? Me yasa baya so ta ƙarasa rayuwarta da wanda take so? Shi ba son ta yake ba, kuma yanzu ba zai bari ta auri wanda take so ba kenan? Shi yasa yayi saurin mayar da auren nasu don ya ci gaba da cin mutuncin ta kenan? Rasa amsar da zata ba wa kanta ta yi, sai kuka da ta ci gaba da yi sannan ta kwanta don zazzaɓi ya fara rufe ta sosai. Da ƙyar ta samu bacci ɓarawo ya sace ta bata sani ba. Da sassafe Momi ta sauko falo, sai dai ta yi mamakin rashin ganin Jidda don ta saba kullum tana riga Momin fitowa falon. Har ta nufi ɗakin Jidda sai kuma ta fasa ta koma kicin don haɗa kofi kamar yadda ta saba. Shiryawa Jidda ta yi ta fito falon. Kai tsaye kicin ta nufa wajen Momi ta gaida ta. Jidda, lafiya kuwa? Ƙasa ta yi da kanta sannan ta ce, babu komai Momi. Hankalin Momi ya tashi don ta san Jidda kuka ta yi, amma ta ƙi faɗa mata abin da ya faru. Jidda, me ya faru? Ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki, me yake damun ki? Momi, kaina ne ya yi min ciwo jiya, shine na yi kuka, amma babu abin da ya same ni. Sauke ajiyar zuciya Momi ta yi sannan ta ce, kin sha magani ko? I, na sha. Tam, je ki, bari na haɗa miki wani abu sai ki ci. Da sauri Jidda ta ce, a'a Momi, fita zan yi ai. Ina zaki da safiyar nan? Yau ba school ko kin manta ne? Please Momi, gidan Yaya Hibban zan je. Ina so na ji yaushe za mu koma hospital awo ne. Ta ƙarasa tana ƙasa da kanta don ta ga irin kallon da Momi ke mata. To ke da baki da lafiya kuma ki bari sai ki kira shi a waya. Please Mommy, don Allah ki bar ni na je. Gaskiya Jidda, kin fara koyon yawo sosai. Ya kamata yanzu ki san kin yi nauyi.
Wata 6 fa, amma ke na ga kamar ba kya jin nauyin jikinki. Ki je sai ya dawo da ke, kar ki dawo da kanki. Da hanzari ta ce, "Tom Mommy, na gode, I miss you." Ta faɗa tana ƙaƙalo murmushin dole. Shikenan, ki fasa zuwan kawai, tunda idan kin je ma kewata za ki yi. Momi ta ce tana ci gaba da aikinta. A'a Momi, ai ba daɗewa sosai ba. A'a Momi, ai ba daɗewa zan yi sosai ba. Tana faɗa ta fice daga kicin ɗin da sauri kamar Momin za ta ce ta dawo. Ɗan murmushi Momi ta yi don ta gane saurin da Jidda ke yi. Napep ta tare har gidan Hibban ɗin, duk da ba wani nisa ne da su sosai ba. Tana zuwa ta biya mai Napep ɗin ta shige. A falo ta samu Hibban ɗin yana kallon laptop ɗinsa. Jin sallamar ta ne ya sa shi ɗagowa, sai kuma ya yi saurin tashi yana murmushi. Yau uwar biyu ce a gidan da safe haka? Murmushi kawai ta yi ta zauna daidai fitowar Afnan tana, ashe yau za a yi ruwa da ƙanƙara kenan. Gaida Hibban ɗin ta yi, sai dai bai amsa ba, sai binta da kallo da ya yi yana son nazartar fuskarta. Jidda, akwai matsala ne? Hawaye ne ya zubo mata, ta kasa bashi amsa. Afnan kuwa na ganin haka ta ba su waje don ta san magana ce ta kawo Jiddan. Tun daga alamun ta fara kuka. Afnan na barin falon Hibban ya dawo kujerar da ke kallon tata, cikin natsuwa ya ce, "Faɗa min me ya faru?" Share hawayenta ta yi sannan ta ce, "Yaya Hibban, wai Yaya Habib ne ya ce ya dawo da ni ɗakinsa." Kuka ya sake ƙwace mata. Shiru Hibban ya yi na wani lokaci sannan ya ce, "Ma'ana kenan yanzu ke matarsa ce tunda baki idda ba?" Ɗaga kai ta yi kawai bata ce komai ba. Sai can sannan ta ce, "Na rasa me yasa Yaya Habib yake game da ni, ko so yake sai ya gama sa rayuwata a baƙin ciki sannan zai rabu da ni. Sam ba ni yake so ba, tuntuni ya faɗa min haka. Har sai da ya raba hankalin shi ya kwanta, amma saboda ya cimma wani ƙudurinsa yake ya ce mu ci gaba da zama bayan na san ba son zaman na ba zan san wanne irin zama zan kira shi ba." Kuka ya sake ƙwace mata. Tabbas Hibban ya san halin yayan nashi, sai dai zuwa yanzu ya fara gano nasarar auren Jidda da shi. Dan ya sauya abubuwa da yawa daga cikin rayuwar ɗan uwan nashi. Ba zai taɓa so wani abu ya raba su a yanzu ba. Sai dai ba zai iya jure ganin Jidda a wani irin hali na ɓacin rai ko da yaushe ba. Saboda yana jin ta kamar ƙanwarsa da suka fito ciki ɗaya ne, kuma ko ba komai shine silar kasancewarta a nan a yanzu. Dole ya damu da damuwarta, kuma dole ya sama mata ƴanci da kwanciyar hankali ko yaya ne. Da ƙyar ya iya saita yanayin shi ya fara yi mata a hankali. Shine kike kuka, Jidda? Ɗago kai tayi tana kallon shi da manyan idanuwanta. Ya kake so na yi, Yaya Hibban? Ko so kake yi baƙin ciki ya ƙarasa ni? Ɗan murmushi Hibban ya yi sannan ya ce, "Kar ki damu, yanzu dai ki samu ki ci abinci sai mu yi maganar." Bana ci, na ƙoshi, ta faɗa a hasale. Dariya Hibban ya fara yi mata, ke matsalata da ke kafiya da taurin kai. Yanzu idan baki ci abinci ba ta yaya zaki fahimci abin da zan ce miki? Share shi ta yi kamar ba da ita yake magana ba, har gabanta ya kawo abincin, da ƙyar ya samu ta ci, sannan ya ce ta huta tukun kafin ya yi wanka ya fito. A ɗaki ya samu Afnan kwance, zama yayi yana jawo ta jikin shi. Baby na, ƙalau kike kuwa? Dariya tayi ta ce, har kun gama maganar? A'a, wanka zan yi tukun, mu je ki min, na ga kin fi ni sauri idan ke kike min. Na ƙi wayon salon dukka jiƙa ni da ruwa bayan ka san yanzu na yi nawa. Dariya shi ma yayi sannan ya shige bathroom ɗin yana rufo ƙofa. Tsaf ya shirya ya fito falon. Lokacin Afnan na kicin, Jidda kuma na zaune inda ya bar ta. Zama yayi sannan ya ce, ina Afnan ɗin? Tana kicin, Jidda ta bashi amsa. Oh ya Allah, na hana ta aiki sosai saboda yanzu ta yi nauyi da yawa amma ta ƙi ji. Hibban ya faɗa yana bin bayan ta kicin ɗin.
Jidda na nan zaune suka fito riƙe da hannun juna, sai shagwaɓa take masa. Ya barta ta yi aikin, shi kuma yana mata dariya. Ba ƙaramin burge ta suka yi ba, sai da ta ji ina ma ita ce a wannan yanayin yanzu. Ɗaki Afnan ta koma ta ce za ta kwanta tunda ya ƙi barinta ta yi wanke-wanken. "Yawwa my baby, dama bacci ya kamace ki yanzu ai," Hibban ya faɗa. Dariya ta yi ta bar musu falon ta je ta yi kwanciyar ta abinta. Shawara Hibban ya fara bata, sannan ya ce ta bi duk wata hanyar da za ta daina yawan haɗa ta faɗa da shi. "Kenan na ci gaba da zaman wulaƙanci?" Murmushi Hibban yayi ya ce, "Jidda, ke kika jawo kanki wannan." Da mamaki ta kalle shi ta ce, "Kamar yaya kenan?" "Yaya Habibullah yana son ki Jidda, halayenku ne yasa kuka kasa fahimtar juna. Tun farko ke kika nuna kina tsoron shi sosai, sannan na sha faɗa miki duk yadda kika ɗauki Yaya Habib haka zaki same shi." "Wallahi Habib baya ƙaunata ne Yaya Hibban, ba zai taɓa sona ba kuma." "Shikenan, ki gwada ki gani. Ni na faɗa miki Yaya Habib yana matuƙar ƙaunar ki, amma ba za ki gane hakan ba ne sai kin gwada shi." A haka Hibban ya dinga bata shawara, ƙarshe dai sai da Jidda ta ji ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali. Daga ƙarshe Jidda ta kalli Hibban ta ce, "Allah ya sa kar ya bani matsala." "Sai dai ki ba kanki matsala, amma Yaya Habib ba shi da wata matsala, za ki fahimce shi fiye da ni." Sai da Hibban ya tabbatar Jidda hankalinta ya kwanta sannan ya ce ta tashi ya mayar da ita gida tunda Momi har ta fara kiran shi. Suna zuwa kuwa Momi ta fara yi masa faɗa akan me yasa ya bari ta kai rana haka. Saurin tarewa Jidda ta yi da cewa, "Momi, kin san idan na haɗu da Afnan ba ma son rabuwa." Hararanta Momi ta yi ta ce, "Ai na sani dama, daga yau dai ba za ki sake fita ba sai dai awo ko sukul." Tana gama faɗan haka ta wuce sama ta bar su. Hibban bai wani zauna ba, ya yi mata sallama ya tafi don yana da aiki a gida. Kwanaki sun ja kamar yadda cikin Jidda yanzu ya kai wata 7. Yanzu kam tana jin nauyin kanta sosai, sai dai hakan bai hana ta zuwa makarantarta ba. Sannan komai tana yin sa yadda ya kamata don sosai ta mayar da hankalinta kan karatun nata. Sam babu abin da ya sake haɗa ta da Habib, don ko Momi yanzu ba sosai take samun shi a waya ba. Shi yasa take komai hankalinta a kwance, sannan take saurin mantawa da shi a matsayin matsalarta. Sai shirin exam kawai take yi yanzu. Ba ƙaramin murna take ba yadda abin ya zo mata cikin sauƙi za ta haihu ba tare da wani tunanin makaranta ba. Yau da sassafe ta fito cikin shirinta tana sauri-sauri za ta fice, daga tsaye take breakfast ɗin cikin sauri. Momi ce ta sauko falon ta ga yadda Jiddan ke sauri ta ƙi zama ta ci abincin cikin natsuwa. Saurin duk na tafiya school ɗin ne?" "I Momi, kar na makara shi yasa." Ƙyale ta Momi ta yi sannan ta wuce kicin don haɗa kofi. Hibban na shigowa ta ajiye kwaf ɗin hannunta tana faɗin, "Yauwa yayana, dama kai nake jira." Ɗan kallon ta yayi sannan ya ce, "Ai zaki bari na gaisa da Momi ko?" Ya faɗa ya nufi kicin ɗin. Tare suka fito da Momi sannan suka yi sallama suka fice daga gidan. Cikin ikon Allah Jidda ta fara exam hankalinta kwance, duk da cikinta ya yi girma sosai amma haka take ƙoƙari take yi ba tare da wata damuwa ba. Kullum Hibban ke kai ta kuma ya ɗauko ta, shi ma kuma ba ƙaramin tausayinta yake ba. Da asuba Momi ta tashi, Jidda ta ce za ta tafi asibiti, Afnan ce za ta haihu. Cike da murna Jidda ta ce za ta bi Momin, amma ta ce babu inda za ta bi ta tunda yau ma tana da exam. Jidda na cikin shiri ta ji ƙarar wayarta, sunan Momi ne ya sa ta yi saurin ɗauka. Wani ɗan ƙaramin ihu ta yi na murna jin Afnan ta haihu. Momi kuwa kashe wayarta ta yi don ta san halin Jidda, yanzu sai ta fara yi mata shirme. Jidda sai ita kaɗai ta tafi don Hibban bai samu kai ta ba. Har aka tashi suka fito ta yi mamakin ganin Hibban ya zo ɗaukar ta, da murmushi ta ƙarasa jikin motar tana tsokanar shi. "Yayi Hibban, yau an zama baba," ta faɗa tana ɗan taɓa baki. Dariya yayi ya ce, "Saura ke za ki zama mama, wai wa ya ga Jidda da baby?" Shi ma ya faɗa yana mata gwalo. Haɗa fuska ta yi ta ce, "Wallahi ka san ni kam zan yi kyau da baby ba kamar kai ba." "Ni dama na ce zan yi kyau ne? Sai dai ke mu jira mu ga irin kyan da za ki yi ai." Sarai ta san magana ya faɗa mata don tsokana, amma sai ta fuske ta shige motar ya ja suka bar school ɗin.
Kai tsaye gidan shi ta ce ya kai ta. A can ta samu Momi, tana shiga ta fara murna tana ɗaukar baby girl ɗin tare da zuba mata ido kamar ta haɗiye ta. Sai yamma ita da Momi suka bar gidan, amma Afnan ta sha wahala sosai ko Momi? A'a, bata sha wata wahala ba sosai. Amma na ga ko magana ba ta yi sosai, ta sake tambayar Momi. Momi da ke direbin kuwa dariya Jidda ta kusa bata, amma sai ta maƙe ta ce, "Ni ma dai ban san dalili ba." Sai tambayoyi Jiddan ke mata tana bata amsa, sannan ta ce, "Momi, mu wuce shopping please." Ba tare da Momin ta ce komai ba ta juya kan motar suka wuce shopping. Don ta san idan ma bata je ba ta shiga uku da shagwaɓan Jidda. Sosai ta jidi kaya kamar hauka. Momi kuwa duk siyayyar kayan babies ta yi, don yanzu tana sane cikin Jidda ya shiga wata 9. Ba ƙananun kuɗi Momi ta kashe ba a lokacin ba. Ita kuwa Jiddan bata san ma Momi na yi ba, hankalinta yana kan kayan maƙulashe. Yau su Jidda suka gama exam suka samu hutu, ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Don sunan Afnan za ta yi shi hankali kwance, gobe sai faman shiri take yi gidan. Tun asuba ta tafi gidan Hibban, a can ta shirya aka ci suna, aka zubar da dukiya, don Hibban ya yi bajinta ya zubar da kuɗi ba ƙananu ba. Tunda Afnan ta tafi gida wanka, ba don Hibban ya so ba ya bar ta, dole ya dawo part ɗinsa don ya ce ba zai iya zama gidan shi kaɗai ba babu matarsa ba. Duk sanda ta dawo sai ya koma shi ma. Jidda ta yi masa dariya da tsokana sosai, sai dai shi bai kula ta ba, sai ya yi dariya kawai. Ɗakin Momi Jidda ta koma da kwana, don dole Momi ta tilasta ta ta koma don kar haihuwar ta zo ba kowa a kusa da ita. Don kar haihuwar ta zo ba kowa a kusa da ita. Ranar suna yaro ya ci suna. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mu kasance lafiya.